Kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha ta mai tarin albarka, wato Shahidan Mu TV. Taku har kullum Zainab Abdullahi. Ga waɗanda suke bibiyan shirye-shiryenmu na baya, mun kawo ladubba wanda na tafiya tattakin 40 ɗin Imam Hussein alaihi salam kenan, ladubban da ya kamata a ce mai tafiya tattakin ya kasance yana yin su. Insha Allah yau za mu kawo ladubba ne, amma akan ziyarar makwancin Imam Hussein alaihi salam za mu kawo wannan. Daga cikin ladubban ana son mutum ya zamo cewa ya san haƙƙin wanda zai ziyarta. Wato ma'ana mutum ya san cewa Imam Hussein alaihi salam shine khalifa na uku wanda Allah ta'ala da manzansa suka wajabta a bisa, sannan kuma haƙƙin a yi masa biyayya shi kaɗai ba waninsa ba. Sannan har wala yau daga cikin ladubban ana son a yi wanka, wato wankan ziyarar Imam Hussein alaihi salam. Sannan wankan ana yin shi ne da salo irin na wankan janaba, wato za a kasa jiki gida uku kenan, kuma ana yin shi ne da zallar ruwa ba tare da sabulu ba. Sannan har wala yau daga cikin ladubban ana son mutum ya zamo yana da tsarki. Misali kamar idan mace ne, ba a so ta je shiga kabarin ziyarar Imam Hussein alaihi salam tana jinin haila ko kuma biki. Babu laifi a nan idan mace ta yi rigakafi, wato ta hanyar amfani da magunguna domin ziyarar tata. Sannan ana so a yi amfani da tufafi mafi kyawu domin ziyarar kabarin. Sannan har wala yau ana son a yi amfani da turare saboda a samu a ji kamshi, domin kar a cutar da wasu da wari ko hamami ko dai wani nau'in warin jiki na cutarwa. Amma a wasu hadisan an nuna cewa haramun ne ko kuma babu kyau a je ziyarar Imam Hussein tare da an sanya turare. Insha Allah ya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Ku kasance tare da ni domin jin ci gaban ladubban da zan kawo na ziyarar kabarin Imam Hussein alaihi salam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.